Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin yadda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita azumin nafila a cikin watan Sha'bana, yake tambayar sa, yake cewa: "Ya Rasulallah, na ga kafi yawaita azumi a cikin watan Sha'bana fiye da sauran watanni." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa: Zalika shahrun baina Rajabin wa Ramadan, yaghfulu anhu kathirun minan nas, wa turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, wa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, wannan wata, watan Sha'bana, wata ne wanda yake tsakanin watan Rajab da watan Ramadan. Mutane galibi sukan rafkana a cikin wannan wata na Sha'bana. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, kuma ana ɗaukaka ayyukan bayi na shekara a cikin wannan watan na Sha'ban. Kuma abin da ya fi rinjaye a wajen malamai cewa an fi tsammanin ana ɗaga ayyukan bayi a cikin daren rabin Sha'bana, yinin da watan Sha'bana ya raba daidai, to a daren shi akan ɗaukaka ayyukan bayi da suka yi a shekara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni kuma wa ana uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im, ni ko ina so a ɗaukaka aiki na a lokacin da nake kame da baki ina azumi. Saboda haka wannan yana daga cikin falala da darajar watan Sha'ban. Watan Sha'bana wata ne wanda ake ɗaukaka ayyukan bayi da suka yi a shekara zuwa ga Allah Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala a cikinsa. Bayan haka, yana daga cikin tattali da shiri wanda ya kamata musulmi ya yi domin watan Ramadana shine wato kula da bullowar watan Ramadana tare da murna da farin ciki da kuma addu'a da bullowar ainihin watan Ramadan. Wannan yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikatawa idan watan Ramadana ya bullo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi masa kirari, yana cewa: "Hilalu khairin wa rushdin, rabbi wa rabbuka Allah, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal amani was salamati wal islam." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan soma da yi ma wannan wata kirari, ya ce: "Hilalu khairin wa rushd", wata na alkhairi da shiriya, "rabbi wa rabbuka Allah", Ubangiji na kuma Ubangijinka shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai ya biyo da addu'ar da ya saba karantawa a duk lokacin da jinjirin wata ya fito. Kusan akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta muna mu riƙa karantawa a duk lokacin da muka ga jinjirin wata ya fito. To amma abin tambaya a nan, shin da waye da waye musulmin yanzu wannan lokaci yake kula da fitowar jinjirin wata? Waye ma ya damu da lissafin watan, ballantana ya san har an kai ga lokacin da watan da ake ciki ya faɗi, shi kuma sabon wata ya fito? Dawa dawa yake kula da wannan? Wannan wata nukuta ce wadda ya kamata mu faɗakar a kanta. Yana da kyau ga kowane musulmi, 'yan uwa, ya kula da lissafin watanni na musulunci, sannan kuma ya kula da duban wata. Duk aka ce wata ya kai 29, domin duk ranar da wata ya kai 29, ranar ne ake soma duban sabon jinjirin wata na wata mai shigowa. Domin wata na musulunci yana yin kwana 20 kuma yana yin kwana 30, kamar yadda sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan aka kai 29 ga wata, Kuka duba wata ba ku gan shi ba, saboda an yi girgije ko an yi hazo ko an yi gajimari, ba ku samu ganin wata ba, sai ce to ku cike lissafin watan ya zama 30. Saboda haka wata na Musulunci yana 29 kuma yana 30, kamar yadda a wani hadisi yake cewa ya gama tafunan, wato yatsun hannayensa guda biyu, yake cewa ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Yace wata yana 30, an gane, yana haka. Kun ga an kai haka nawa kenan? 10. Sannan yayi haka, nawa kenan? 20. Sannan yayi haka, nawa kenan? 30. Wato yana ishara ne zuwa ga kwana 30, cewa wata yakan yi kwana 30 in dai wata ne na Musulunci. Sannan sai ya sake dawowa ya ƙara haɗa tafunan hannayensa haka, ya ce wa shahru hakaza wa hakaza, sai ya lankwashe yatsarsa guda, sai ce wa hakaza. Kun ga nawa kenan? 29. Kuma ba kowa ne ya san da haka ba a cikin Musulmi. Wani kawai ya ɗauka watannin Musulunci kamar watannin Bature ne, kawai lissafi ne a kalanda, an riga an tsara, wannan yayi kwana kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Wannan ba haka yake ba a Musulunci. Shi wata na Musulunci a sama yake, an gane ko? A sama yake, duba shi ake a tabbatar da ya fita, an fahimta, a tabbatar da cewa tsohon wata ya mutu, sannan kuma a tabbatar da cewa sabo ya, wato ya samu, an haihe shi, ya fito, ya bullo. Wannan shine tsari na Musulunci game da wata. Saboda haka lissafin wata na Musulunci ba lissafi ba ne na kai kawai, an fahimta, ba lissafi ba ne wanda ake tsara shi. A'a, ana bibiyar wata ne a tabbatar da ya fita, a tabbatar da kuma ya mutu. Wannan ita ce ka'ida a Musulunci. So amma saboda ba shi ba ne watan da ake ansar albashi da shi, shi yasa duk mun yi biris da shi, mun yi ta batun shi, babu ruwanmu da shi, ba mu damu da lissafin shi ba, ba mu damu da mu tabbatar da sabon wata ya mutu ba, tsohon wata ya mutu ba, sabo ya fito, ba mu damu da wannan ba. Amma wata na albashi, yau ko ƙaramin yaro, in dai baba ne ma'aikaci ne, in ka tambaye shi yau nawa ga wata, yana gaya maka. An gane? Kai ko baba ne ba ma'aikaci ba ne, a boko ana kiyaye lissafi. Kullum malami idan ya zo, an gane, zai karantar, sai ya rubuta kwanan wata. Da wannan nake kira zuwa ga malaman Islamiyya cewa su ma su yi ƙoƙari su kiyaye rubuta kwanan wata ga allo lokacin da za su karantar da yara. Kafin malami ya yi notes, ya fara rubuta kwanan wata na Musulunci. Ɗalibai su riƙa bibiyar lissafin kwanakin wata, su tashi da wannan aƙida. Wannan yana da kyau, an fahimta, saboda kuma wannan yana nuna kulawarka ga Musulunci, ga addininka. Saboda kowa ya yi ƙoƙari ya riƙa bibiyar lissafin wata. Sannan kuma yana daga cikin fa'idar bibiyar lissafin wata, 'yan uwa, wannan zai rage muna saɓani da rigingimun da ake yawan samu idan Ramadana ya zo. Daga nan ne ake samun, an gane, 'yan zando da waɗanda ba 'yan zando ba, masu cewa su, an gane, ba su yadda da in sarkin Musulmi ya ba da sanarwar an ga wata, su ce su ba su yadda ba, saboda ga lissafin su wata bai cika ba, kwanakin wata ba su cika ba, ballantana har a ce, an gane, wata ya fita. Waɗansu kuma su ce a'a, su lallai a lissafin su wata ya fita. Amma tare da haka zaka ga dukkanin ɓangarorin guda biyu kana samun da yawa masu sakaci da lissafin wata. Galibi ma ba a fara kula da lissafin wata sai Sha'abana ya zo, sai Sha'abana ya zo. An gane, sai Ramadana ya kusanto, lokacin ne zaka ga hankalin kowa ya dawo ga wata. Da kuma Ramadana ya wuce, aka yi sallah ƙarama, sannan aka yi Almuharram, wato aka yi sallah ƙarama ko Shawwal ya shigo, sai Zulqa'ada ko sai Zulhijja aka yi sallah babba. To da an yi sallah babba aka ƙare kuma shikenan, kowa ya ban kwana da lissafin wata. An ƙare lissafin wata, kowa ya manta da wata, shikenan an kama sha'anin duniya. To saboda haka 'yan uwa, ina kira zuwa gare mu, ina jan hankalinmu ga baki ɗaya, mu kasance masu bibiyar lissafin watannin Musulunci ga baki ɗaya. An gane ko? Duk da kasancewar al'amarin ganin wata al'amari ne wanda shari'a ta ta'allaka shi ga hukuma. An fahimta, hukuma ita take da haƙƙin ta yi hukuncin cewa ganin wata ya tabbata ko bai tabbata ba. Wanda yake mu a wannan ƙasa tamu, Sarkin Musulmi shi yake da wannan alhaki, saboda hukumar mu ba hukuma bace ta Musulunci kai tsaye. Sarkin Musulmi shi yake da wannan haƙƙi. To saboda haka ko wajibi ne ga al'ummar Musulmi su yi ma Sarkin Musulmi biyayya wajen, an gane, al'amarin tabbatar da ganin wata ko rashin tabbatar da shi. Dole ne a yi ma Sarkin Musulmi biyayya. Duk da ku talakawa, ku al'umma, ku ne ke da haƙƙin ku fita ku duba watan nan. An gane? So amma idan kuka ga watan nan, dole za ku je ku sanar da hukuma ne. Ita kuma hukuma za ta yi bincike, ta bi matakai da ƙa'idojin da shari'a ta gindaya har ta tabbatar cewa wannan ganin watan da aka yi ya inganta ko bai inganta ba. Saboda haka daga ƙarshe Sarkin Musulmi zai ba da sanarwa cewa lallai ganin wata ya tabbata ko ganin wata bai tabbata ba. To saboda haka da zarar Sarkin Musulmi ya ba da sanarwa, duk abin da ya yi hukunci, to wajibi ne ku kuma ku yi masa biyayya, sai in akwai son rai da ya bayyana a ciki. Wannan ko da aka ce a yi wa shugabanni biyayya, dama an ce a yi masu biyayya ne cikin abin da yake ya yi daidai da umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala, abin da bai saba ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. An gane? To wannan kam idan an ga son rai ya bayyana ƙarara daga shugaba, wannan wajibi ne a saba mashi. Amma idan babu son rai, su wajibi ne ku yi masa biyayya. Kun ga ashe waɗanda Sarkin Musulmi zai ba da sanarwa ya ce an ga wata, a tashi da azumi, su ce su ba su yadda ba. An gane? Ashe laifi suke yi, suna saba ma Allah ne. Haka wanda Sarkin Musulmi zai ba da sanarwar cewa ba a ga wata ba, a cike lissafi. An gane? In wurin ɗauka ne, a cike lissafin Sha'abana ya zama kwana 30, ya ce a shi wallahi wallahi shi sai ya tashi da azumi. Ga wannan shi ma ya saba ma Allah. Ko wajen ajewa, Sarkin Musulmi ya ce ba a ga wata ba, saboda haka a cike lissafin Ramadan ya zama 30, ya ce wallahi shi aje azumi ne zai. Shi ma wannan ya saba ma Allah. Waɗannan duka suna cikin haɗari idan ba su tuba ba suka gyara. Saboda haka al'amarin ganin wata al'amari ne wanda yana da alaƙa da shugabanci. Waɗannan duka suna daga cikin hanyoyi da ya kamata Musulmi ya bi domin tattali da shiri don watan Ramadana mai girma. Kuma yana daga cikin shiri da tattali da ya kamata Musulmi ya yi, bayan tattali ta ɓangaren ibada, mutum ya saba wa rayuwarsa da ayyuka na alkhairi tun a cikin watan Sha'bana, to kuma mutum ya yi tattali ta ɓangaren lafiya. An gane? Ta ɓangaren lafiya, wanda ya san yana da ɗan kanoma ya nemi maganin ɗan kanoma, wanda ya san yana da ulcer ya nemi magani, ya kusanci likitoci su ba shi shawarwari yadda ya kamata, an gane, ya yi domin ya samu ikon yin azumi. In Allah ya sa lokaci ya bamu, a cikin karatunmu za mu ambaci uzurran da suke hana azumi, wanda yake daga cikinsu akwai rashin lafiya. Idan muka zo a wannan gabar, insha Allahu za mu yi magana akan ciwon ulcer, wanda yake ciwon ulcer ya zama wato wani makami da waɗansu da yawa da waɗansu suke amfani da shi wajen ƙin yin azumi. Wasu haka kawai in Ramadana ya zo, kawai sai ka gansu suna cin abinci, da kayan magana sai su ce ulcer, chronic ulcer, suna da chronic ulcer, kuma babu wani likita wanda ya tabbatar masu da cewa suna da wannan ulcer. An fahimta? Saboda haka in muka zo ga wannan gaba, insha Allahu za mu yi wannan bayani. Na'am. Bayan wannan, ya 'yan uwa, sai mutum ya yi ƙoƙari ya san falalar wannan wata mai girma.
Domin sanin falalar wannan wata zai taimaka ma mutum wajen ƙara tashi tsaye don ribantar wannan wata. Idan mutum ya san girman wannan wata da falalarsa da darajarsa, wannan zai sa ya ƙara himma, ya ƙara zage damtse idan wannan wata ya zo wajen ayyuka na ibada, domin ganin ya shiga daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta mawa, ya yi masu rahama, ya sa su daga cikin ‘yantattun bayinsa a cikin wannan wata. Watan Ramadan, wannan shine sunansa wanda ake ambatonsa da shi tun lokacin jahiliya, tun kafin zuwan musulunci ana ambaton wannan wata da Ramadan. Lafazin Ramadan daga Ramda'u ne, Ar-Ramda. Larabawa dama sun ambaci watanni ne, watanninsu sun ambace su ne da sunaye lura da lokacin da waɗannan watannin suke kamawa a cikinsu. Galibi kowane wata na Larabci idan kuka duba za ku ga an yi mai suna ne daidai da lokacin da yake kamawa. Galibi a wancan lokaci watan Ramadan yana kamawa ne a lokacin tsananin zafi. Dama shine ar-ramda, tsananin zafin rana. Saboda haka sai Larabawa suke kiran wannan wata da sunan Ramadan. Shi ma musulunci da ya zo ya tabbatar da waɗannan sunaye, bai canza su ba. Sai musulunci ya ci gaba da ambaton wannan wata da wannan suna na Ramadan. Wata ne wanda yana da girma, yana da daraja, yana da falala akan sauran watanni. A watanni na musulunci gabaki ɗaya babu watan da ya girma da darajar wannan wata na Ramadana. Akwai dalilai daban-daban daga littafin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma zantuttukan malamai da suka tabbatar da fifiko da darajar wannan wata mai girma. Yana daga cikin abinda ya ja ma wannan wata girma da daraja da falala, kasancewar shi ne watan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. A nan wani zai iya tambaya cewa a'a, ya za a ce an saukar da Alƙur'ani a cikin wata ɗaya, bayan ga haƙiƙa an sani cewa Alƙur'ani ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin shekaru 23, shekaru 13 a Makka, shekaru 10 a Madina? Kowa ya san da haka. To kuma ga wannan aya da sauran ayoyin da suka yi magana akan wannan nau'i na sauka sun tabbatar da cewa an saukar da Alƙur'ani a cikin wata ɗaya ko kuma ko a cikin watan a cikin dare ɗaya. To yaya abun yake? So yadda abin yake, Alƙur'ani yana da sauka kala biyu. An gane ko? An saukar da Alƙur'ani sauka kala biyu, ko in ce saukarwa kala biyu. Saukarwa ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani tun kafin ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Lauhul Mahfuz zuwa sama ta duniya a wani wuri wanda ake kira Baitul Izza. To wannan saukarwar an yi ta ne a lokaci ɗaya, kuma ita ce wannan aya take magana da sauran ayoyi. Ita ce wadda aka yi a lokaci ɗaya a cikin dare ɗaya, shine daren Lailatul Qadr, wanda ana samun wannan dare ne a cikin watan Ramadan ga abin da ya fi inganci kuma ya fi rinjaye a cikin maganganun da magabata suka yi.
To saboda haka wannan aya tana magana ne akan wannan saukarwa wanda ake wa Alƙur'ani a lokaci guda daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. To an yi ta ne a cikin watan Ramadan, a cikin daren Lailatul Qadr. Shine Allah subhanahu ta'ala yake magana a cikin wannan aya cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sannan a wata ayar Ubangiji subhanahu wata'ala ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lallai mu mun saukar da shi wannan littafi Alqur'ani a cikin dare na daraja, shine daren Lailatul Qadr. Kun ga wannan ma yana daga cikin abin da ya ƙara ma wannan wata mai girma daraja, cewa a cikinsa ne ake samun wannan dare wanda ya fi kowane dare daraja, wanda ya fi kowane dare falala da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shine daren Lailatul Qadr, wanda shi ma za mu yi magana a kansa a baya insha Allah. An saukar da Alƙur'ani a cikin wannan wata, sannan kuma ana samun wannan dare ne a cikin wannan wata. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Shi wannan daren na Lailatul Qadri ya fi alkhairi daga wata 1000. Idan Allah subhanahu ta'ala ya yi ma mutum muwafaka, ya dace da wannan daren, yana raya shi da ibada, to wani wanda ba shi ba sai ya ɗauki tsawon watanni 1000 yana ibada, kuma ko ya yi wata 1000 ɗin ba zai ci mashi ba. An gane ko? Daren Lailatul Qadri darajar shi ta fi darajar daren wata 1000. Kun ko ga wata 1000, idan kuka buga lissafi zai ba ku wurin shekara 80 da wani abu. Dare guda idan ka dace da shi kana ibada a cikin shi, an gane ko, wannan ibada a cikin shi tafi ka kwashe dare 1000 kana ibada. Duba wani irin daraja, 'yan uwa. To ana samun wannan dare ne a cikin wannan wata mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da falalar wannan wata mai girma a wani hadisi, yake cewa qad ja'akum shahrun mubarak iftarada Allahu alaikum siyamah tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi ash-shayatin fihi laylatun khairun min alf shahr man hurima khairuha faqad hurim. Manzon Allah ya ce a wani lokaci da watan Ramadana ya zo a lokacin rayuwarsa, sai yake cewa qad ja'akum shahrun mubarakun, haƙiƙa wani wata mai albarka ya zo maku, iftarada Allahu alaikum siyama, Allah ya farlanta maku azumtar wannan wata gabaki ɗaya, tuftahu fihi abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna a cikin wannan wata, wa tughlaqu fihi abwabul jahim, kuma ana rufe ƙofofin wutar jahimu a cikinsa, wa tughallu fihi shayatin, kuma ana ɗaure shedanu a cikinsa. Fihi lailatun, a cikin wannan wata akwai wani irin dare, khairun min alfi shahrin, ya fi alkhairi daga wata 1000. Man hurima khairuha, wanda aka haramta ma alkhairin wannan dare, ya je ya yi ta kwana bai tashi a cikin wannan dare ya raya shi ba, faqad hurima, haƙiƙa an haramta masa dukkanin alkhairi gabaki ɗaya. Duk wani hasarar alkhairin wannan dare, to ya gama hasarar alkhairin duniya da lahira. Saboda haka 'yan son jiki da son hutawa cikin watan Ramadana a cikin kwanaki 10 na ƙarshe, su yi kwance, su yi ta kwana, su kasa tashi su raya waɗannan darare, to su sani kai cansu. Saboda haka a yi hattara, wannan wata dama ce idan Allah ya nuna maki ita, ba ki da tabbacin Allah zai ƙara nuna maki wata, ba ki da tabbacin za ki ƙara ganin baɗi. Saboda haka wata dama ce Allah ya baki, idan kika yi sa'a kika samu kanki daga cikin waɗanda suka ga wannan lokaci, to ki tashi tsaye ki iyayenki. Kuma ya zo a cikin wani hadisi wanda aka karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, Yake cewa hakika Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce: "As-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al jumu'ati wa ramadanun ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'iru." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli guda biyar da ake yi a yini, da juma'a a tsakaninsu, daga wannan sallah zuwa wannan sallah, da kuma sallar juma'a zuwa wata sallar juma'ar, da watan Ramadana zuwa wani watan Ramadana, manzon Allah ya ce to waɗannan ibadu suna karkare, wato suna karkare ma bawa zunuban shi idan dai har ya nisanci manya-manyan laifuka. An gane ko? Yanzu daga Ramadana na bara da ya wuce zuwa wannan Ramadana mai zuwa, in Allah ya kai mu, in dai mutum bai aikata manya-manyan laifuka ba, irin shirka, irin kashin kai, irin sabon uwaye, irin zina, an gane, irin sata da sauransu, in mutum bai aikata ire-iren waɗannan laifukan ba, to duk zunubin da ya yi daga wancan Ramadanan zuwa yanzu, in dai laifi ne wanda yake na tsakanin shi da ubangijin shi, to an yafe mashi, an karkare mashi. Kun ga wannan na daga cikin falalar watan Ramadana. Har wa yau akwai hadisi na Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa hakika Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani kuma yana mai neman lada ga Allah subhanahu wa ta'ala, za a gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. Amma a nan ana nufin ƙanana ƙananan zunubai. Al'imamu Ahmad da ashabu sunan sun riwaito wannan hadisi. ‘Yan uwa, wannan kaɗan kenan daga cikin falalar wannan wata mai girma. To sanin wannan yana daga cikin hanyoyin da ya kamata mutum musulmi ya bi domin ribatar wannan wata mai albarka. Sai a ƙara bincike game da falalar wannan wata domin a zabura wajen ribatarsa. Sai ibadodin da aka keɓance, waɗanda aka fifita a cikin wannan wata mai albarka. Wannan wata akwai ibadu waɗanda aka keɓance a cikinsa, waɗanda babu watan da ake yin su sai a cikinsa. Ba watan da aka wajabta ko aka sunnanta waɗannan ibadun sai a cikin watan Ramadana shi kaɗai. Daga cikinsu akwai azumi, ibadar azumi, azumi na farilla. Dama azumi kala-kala ne, ba ma da lokaci ne shi yasa ba mu ɗauko wannan maganar ba ta nau'o'an azumi. Akwai azumin da yake farilla, akwai azumin da yake sunna, akwai azumin da yake makaruhi ne, ba a ma son a yi. Akwai azumin da yake ma haramun ne, idan ka yi har zunubi sai ka samu. Bayan ka sha yunwar banza, sannan kuma ka je ka haɗu da Allah, in baka tuba ba ya azabtar da kai. An gane? To azumi na wajibi, daga cikin azumma na wajibi akwai shi wannan azumi na watan Ramadana. Wajibi ne, dole ne. Can dai farko farkon musulunci, kafin wato al'amari ya yi nisa, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bar shi zaɓi, mustahabbi, wanda ya so ya yi azumi in Ramadana ya zo, wanda kuma ya ji bai iya azumin, ko da ko baka da uzurin da zai hana ka yin azumi. An gane? In baka iyawa kawai shikenan sai ka ƙi azumi. Duk yinin da baka yi azumi ba, sai ka samu miskini guda sai ka ciyar da shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin." To wannan gabar, "wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin", shine mahallu shahid akan wannan magana da muke yi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suke iya azumin an ba su zaɓi, ko dai su yi azumin ko kuma su, an gane, su fitar da fidiya ta ciyar da miskini guda. Duk yinin da ba su yi azumi ba sai su ciyar da miskini guda. To amma daga baya sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya shafe wannan ayar da faɗa ta yi cewa "faman shahida minkum shahra falyasumhu." To yanzu kam abin ya tashi daga zaɓi, Ba maganar ganin dama ba ce, yanzu abin ya zama dole, ya zama wajibi akan duk wanda Allah ya rayar da shi, ya samu kansa a cikin watan Ramadana yana mai lafiya, sannan kuma ba yana akan halin tafiya ba, sannan ba yana da wani uzuri ba daga cikin uzuran da suke hana azumi, kamar mace in ba tana cikin jini na haila ko na biki ba. Ubangiji subhanahu wataala ce duk wanda ya rayu a cikin watan Ramadana, falyasumhu, ya azumce shi. Yanzu kam an wajabta, ya zama wajibi, kuma wannan hukunci yana nan har Allah subhanahu wataala ya nade ƙasarsa. Azumin watan Ramadana wajibi. An fahimci wannan? Allah subhanahu wataala ya wajabta azumin watan Ramadana ne a cikin watan Sha'abana a shekara ta biyu daga hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ma'anar azumi, shi menene azumi ɗin nan? Azumi yana da ta'arifi kala biyu. Akwai ta'arifi na lugha, akwai kuma ta'arifi na istilahin malaman shari'a. A lugha ta Larabci, idan aka ce azumi, ana nufin al-imsaku an kulli shay, kamewa daga kowane irin abu. Duk abin da kana aikata shi sai ka kame, ka yanke daga aikata shi, to ka yi azumin wannan abu. Amma wannan a istilahi na malaman lugha kenan, a wajen malaman Larabci kenan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci azumi a cikin Alƙur'ani da wannan ma'ana, inda yake ba mu ƙissar Sayyida Maryam. Subhanahu wata'ala yake cewa: fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Wannan aya ta zo a cikin siyaƙin ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu ƙissar Sayyida Maryam da ɗanɗanta Annabi Isa alaihi salam, tun daga ɗaukar cikin shi har zuwa haife shi. Wanda yake a gurguje, kamar yadda muka sani, Annabi Isa alaihi salam yana ɗaya daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, domin yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar ba ta hanyar da ya saba samar da mutane ‘ya'yan Adam ba. Ga al'ada ta Allah subhanahu wa ta'ala, yana samar da mutane ne ta hanyar uwa da uba. To amma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da buwayarsa sai ya samar da waɗansu daga cikin halittunsa da saɓani akan yadda sunnarsa ta hukunta. Kamar Annabi Adam alaihi salam, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi ne ba tare da uwa da uba ba. Shi baya da uwa kuma baya da uba. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin samar da shi, kawai sai ya samar da shi, ya halicce shi daga ƙasa, ba uwa ba uba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa shi mai iko ne akan komai. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi Annabi Isa alaihi salam ta hanyar uwa kaɗai ba tare da uba ba. Duk da na yi tsallake, kafin mu ce Annabi Isa alaihi salam, ya kamata mu fara faɗar Sayyida Hawa, matar shi Annabi Adam alaihi salam, wadda ita ko Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da ita ne daga uba babu uwa. Domin bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da Annabi Adam alaihi salam, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗibi awazar hagu ta sama daga Annabi Adam alaihi salam, sai ya halicci ita Sayyida Hawwa'u da ita wannan awazar. Saboda haka Sayyida Hawa, idan an ce waye babanta, sai za a yi cewa Annabi Adam alaihi salam, domin daga gare shi ne aka samar da ita. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nas, Ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rayuwa guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, sannan ita rayuwar nan sai ya halitta mata matarta daga gare ta. Kun ga a nan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci Annabi Adamu da sunan mijin Sayyida Hawwa. To kuma duk da haka bai hana a ambace shi ubanta, domin Annabi Adamu shine uban dukkanin mutane gabaki ɗaya, shine Abul Bashar. An gane ko? Shine Abul Bashari, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi da wannan suna. Kuma ita ma an samar da ita ne daga Annabi Adam alaihi salam, saboda haka shine ubanta. Amma waye mahaifiyarta? Ba ta da mahaifiya. Sai shi Annabi Isa alaihi salam, shi kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi daga uwa ba tare da uba ba. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin ya samar da cikin Annabi Isa alaihi salam, mahaifiyarsa Saida Maryam tana zaune tana bautar Allah a cikin masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mata da mala'iku, wanda yake daga cikinsu akwai mala'ika Jibrilu alaihi salam, shi ke jagorantarsu. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya yi busa a cikin wato al'aurata, sai ta ɗauki cikin Annabi Isa alaihi salam. An fahimta? Kawai sai gata ta samu ciki. Haka ta tare no cikin nan har Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mata lokacin naƙudar wannan ciki. To ta kasance cikin fargaba da tsoro yadda za ta fuskanci mutanenta da ciki, kuma ba su san ta yi aure ba. Ga ta kamammiyar mace mai tsoron Allah, tsalkakakka, wadda ba a santa da wani abu na asha ba, wadda ba a taɓa ganinta tare da wani namiji ta keɓanta da shi ba. Saboda haka tana tsoron wannan. An fahimta? Daga ƙarshe Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya lallashe ta har aka kai ga ta haife wannan ciki, aka samu Annabi Isa alaihi salam. To da aka haife Annabi Isa alaihi salam, tana so ta shiga da shi a cikin mutanenta, amma kuma tana jin tsoro, bata san abin da za ta ce masu ba. To shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya yi mata wahayi. An fahimta? Ya yi mata wahayin wani tunani, wata idea wanda za ta yi amfani da ita a lokacin da ta shiga cikin mutanen nan nata. Da ta goyo shi, ta zo da shi cikin mutanen nan nata, sai mutanen nan nata suka taso mata suna tambayar ta: "Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya?" Ya ke yar uwar Harun, magana ta farko dai, babanki ba mutumin banza bane, ba mu san babanki mutumin banza ba, sannan innaki ba karuwa bace. Me suke nufi da wannan magana? Kenan suna zarginta da aikin banza, suna zarginta da karuwanci. Ina ta samo ɗan ɗa tare da bata taɓa yin aure ba? Dama Allah subhanahu wataala ba ta idea cewa idan suka tambaye ta, kawai ta nuna yaron, cewa su tambayi yaron, shi yaron ya yi musu bayani. An gane? Kahin nan ta gaya musu cewa tana azumi. Dama wannan shine mahallu shahid wanda ya sa na ɗan ɗauko kisar a gurguje. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce: "Fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya." Idan kika ga wani ɗaya daga cikin mutanenki ya tambaye ki ina kika samo ɗan ɗa, faquli, ki ce da shi, inni nazartu lirrahmani sawman, ai haƙiƙa ni na yi wa Ubangiji majibi jin ƙai. An gane ko? Majibincin jin ƙai. Na yi masa alƙawarin cewa, na yi mashi alƙawarin azumi. Inni nazartu lirrahmani sawman, na yi Ubangiji alwashin azumi. Wani irin azumi ne cewa Allah alwashi? Azumi ne na barin ci da sha? Eh, azumi ne na me? Na magana, cewa ba za ta sake yin magana ba. To shine azumi. Wannan ina so in baku hujja ne akan Cewar da muka yi, ma'anar azumi a istilahin malaman lugha shine kamewa daga kowane irin abu. Ko magana idan ka daina, ka ce ba za ka yi magana ba, to ka yi azumin magana. An gane? Shi ta ce, to na yi wa Allah alwashin azumi, falan ukallima al-yawma insiya, ba zan yi magana da kowa ba, ba wani mutum da zai yi magana da shi a yau. Saboda haka fa asharat ilaihi, sai ta nuna musu shi ɗan ɗan cewa duk tambayar da suke da ita game da shi su tambaye shi. Sai suka ce mata, karki mai da mu mahaukata, ya za a yi mai magana da ɗan ƙaramin yaro? Ya za mai magana da jariri a cikin tsumman goyo? Ƙarshe kawai sai Annabi Isa alaihi salam cikin tsumman goyon sai ya magana, sai ya ce masu, inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Yace kai, ku saurara ku ji, inni Abdullah, ni ɗin nan da kuke gani bawan Allah ne, atani alkitaba, kuma Allah ya bani littafi shine Injil, waja'alani nabiyya, kuma Allah ya sanya ni annabi, ni annabi ne nan da kuke gani na. Saboda haka na fi ƙarfin in fito ta hanyar da kuke tuhuma. Waja'alani mubarakan, kuma Allah ya sanya ni mai albarka, ni ba ɗan zina ba ne. Aina ma kuntu, kuma a ko ina na samu kaina ni mai albarka ne. Wa awsani bis salah, Allah ya yi mun wasiya da yin sallah, wa zakka, kuma Allah ya yi mun wasiya da yin zakka, ma dumtu hayya, matuƙar na rayu, matuƙar na dawwama ina raye, ba zan daina su ba. Saboda haka wannan wato kissa mun kawo ta ne saboda kafa hujja akan cewa duk abin da mutum ya kame daga barinsa, to ya yi azumin wannan abun. Amma wannan a istilahi na malaman lugha. Amma a wajen malaman shari'a, idan aka ce as-sawm ko as-siyam, azumi, ana nufin al-imsaku an shahwatay al-batn wal farji min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurub ash-shamsi bi niyyati at-taqarrub ila Allah ta'ala. Abinda ake nufi da azumi a shari'a shine kamewa daga sha'awar abubuwa guda biyu: kamewa daga sha'awar ciki da kamewa daga sha'awar al'aura, tun daga bullowar alfijir magasgaci har ya zuwa faduwar rana, da niyyar ibada zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. A gurguje kun ji abin da ake ce ma azumi a shari'a. Shine mutum ya hana ma cikinsa duk abin da yake buƙata, sannan kuma ya hana ma al'aurarsa sha'awarta tun daga bullowar alfijir magasgaci, domin alfijir kala biyu: akwai alfajirul kadhib, sannan kuma akwai alfajirul sadiq. Alfajirul kadhib, alfijir maƙaryaci, shi yake fara bullowa kafin alfajirul sadiq ya bullo. Yana bullowa ne da ɗan sauran dare, an gane? Sannan bai yi hasken alfajirul sadiq ba, sannan bai yi ɗaukakarsa ba. Shi ko da zai fito da sauran dare, kuma dare ba zai gushe da fitowa ce ba. Amma shi alfajirul sadiq shi ke fitowa daga ƙarshe. Shi da ya fito zai haskake duniya, zaki ga alamun, wato zaki ga bambanci tsakanin wannan lokaci da dare. Da kin fito kika dubi sama, zaki ga hasken sahiya ya fara bayyana, an gane? Saboda fitowar wannan alfijir magasgaci ne. To da fitowarsa ne ake fara azumi, kuma da fitowarsa ne lokacin sallar asuba yake shigowa. To saboda haka tun daga wannan lokaci ake fara azumi, a kame baki, a kame al'aura har rana ta faɗi. To wannan shine zaman na ainihin azumi. Azumi, ‘yan uwa, yana da falala, kuma sanin falala ɗin nan tashi shi ma za ta taimaka ma musulmi wajen ƙara tashi tsaye, an gane, wajen ba da ita ainihin wannan ibada ta azumi yadda ya kamata. Azumi ibada ce ta jiki wadda bawa yake neman kusanci da ita zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake da lada mai tarin yawa, wanda yake da sakamako mai girma, sakamakon da babu wanda ya san iyakacinsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Azumi sakamakonsa babu wanda ya san iyakacinsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sauran ibadu za ku ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani sai ya ce wanda ya yi kaza zai bashi kaza, An gane ko? Ko kuma a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kaza Allah zai mai kaza ko Allah zai bashi kaza. To amma azumi kun taɓa ji inda Allah ko manzonsa suka ce duk wanda ya azumi ga iya sakamakonsa, ga iya ladarsa? A'a, ladar azumi Allah ne kadai subhanahu wata'ala ya san iyakacinsa, ya san iyakacinta. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin hadisul qudusi wanda Abi Huraira ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: "Kullu amali ibni adama lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi, was-siyamu junnah, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yaskhab wala yajhal, fa in shatamahu ahadun aw qatalahu falyaqul: inni sa'imun, inni sa'im, والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك." Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, dukkanin aikin da ɗan adam zai aikata na ibada nashi ne, an gane, shi adda wannan aiki, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi sakamakon shi, kuma Allah ya faɗi sakamakon da zai bashi. Illa siyam, amma banda azumi. Shi kan azumi Allah subhanahu wa ta'ala bai jingina shi ga kowa ba. Kun ga sauran ibadu da sallah da aikin hajji da zakka da sauran duka ayyuka sun shiga a cikin wannan kalma da Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce kullu amali ibn adama, dukkan aikin ɗan adam, sai Allah ya jingina shi ga ɗan adam, ya ce lahu, na ɗan adam ne. In ka yi sallah taka ce don kanka, kanka kai mawa. In ka yi zakka taka ce. In ka yi aiki hajji naka ne. Amma shi azumi Allah bai yadda a ce azumin bawa ba, sai dai ce a'a, nashi ne shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya jingina ma kansa ibadar ta azumi. Saboda haka azumi na waye? Azumi na Allah ne. Allah ya ce fa innahu li, haƙiƙa shi azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, kuma ni ne zan ba da sakamako da shi. Wa siyamu junna, kuma sai ya ci gaba da faɗin falalar azumi ɗin nan, ya ce azumi garkuwa ce wadda take kare bawa daga sabon Allah. Shi yasa da Ubangiji subhanahu ta'ala ya yi umarni da azumi, ya tabbatar da wajabcin azumi, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum," sai ya ce "la'allakum tattaqun." Ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi na watan Ramadana a kanku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan al'ummomin da suka gabace ku. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce hikimar la'allakum tattaqun, domin ku sami taqwa, ku sami kariya daga sabon Allah. Azumi yana kare mai shi daga fadawa a cikin sabon Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi da ya umurci samari da yin aure, ya ce: "Ya ma'sharan nisa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil farji, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji." Sai ya ce: "Faman lam yastati fa alaihi bis-sawm, fa innahu lahu wija." Yace ya ku taron samari, duk wanda ya sami ikon yin aure daga cikin ku to yayi aure. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Yace fa innahu aghaddu lil basari, domin shi auren nan shi yafi taimakawa wajen runtse idanu daga barin kallon haramun, wa ahsanu lil farji, kuma auren nan shi yafi taimakawa wajen kame al'aura daga fadawa ga laifin zina. Sai ya ce to faman lam yastati, wanda bai samu ikon yin aure ba, fa alaihi bisawmi, to na umurce shi da yin azumi, domin azumin nan daddaka ne gare shi, domin azumin nan zai iya kare shi daga fadawa a cikin laifi na zina. An fahimta? Ashe kun ga azumi yana kariya daga fadawa a cikin sabon Allah. Fa idza kana yawmu sawmi ahadikum, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama, idan yinin azumin ɗayan ku ya kasance ya zo, ma'ana fala yarfus, kada mutum yayi alfasha, kada mutum yayi wani mugun aiki ta hanyar zancensa ko kuma aikinsa da gabansa. Kada yi alfasha. In ana azumi ba a mugun aiki, domin azumi manufarsa ba wai kamewa daga barin ci da sha Da barin jima'i kaɗai ba, an fahimta, har da kamewa daga barin sabon Allah. Saboda duk wanda yake azumi amma bai hannu daga sabon Allah ba, shine ƙarya, shine hwada, ita ce giba, cin nama, gulma, an gane, da sata da sauran ayyuka na laifi. To mutum ya sani da shi da wanda ka cin abinci a cikin watan Ramadana duka ɗai. Wajibi ne ya kame bakinsa ya ci gaba da shan yunwa, amma dai ya sani, amma dai ya sani ba ruwan Allah da wannan azumi nashi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba ya da buƙata da azumin wanda man lam yada' qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar faɗar ƙarya ba yana azumi da aiki da ita, Allah subhanahu wata'ala ya ce to baya da buƙata cikin barin cin abincin da ya da barin sha abin sha da yi. An fahimta, Allah bai da buƙata da wannan. Saboda haka azumi ba wai ya taƙaita ba ne daga kamewa daga barin ci da sha da barin biyan buƙata ta al'aura, ba ya taƙaita akan wannan kaɗai ba. An gane, hadda kamewa daga sabon Allah. Saboda haka an ji, watan Ramadana in ya zo, duk 'yan kallace-kallacen nan da ake na fina-finai a dakatar da su. An gane ko? A ba su hutu, ba kallace-kallacen fina-finai ana azumi. Kamar yadda ko ba a azumi bai kamata a yi ba, to ballantana ana azumi. Kina azumi kina kallon wasu fina-finan banza can, kina ɓata lokacin ki ga banza, lokaci mai tsada, lokacin da ake neman gafarar Allah da shi, lokacin da ake neman rahamar Allah da shi, ake neman 'yanci, Allah ya 'yanta mutum daga shiga wuta, shi ne za ki ɓata ga shiririta ko karance-karancen littattafan soyayya. Domin wata littattafan nan na soyayya su ne Alƙur'ani ta idan Ramadan ya zo, ko Ramadan ya zo, saboda baƙin mugun sabon tsiya da karatunsu, ko Ramadan ya zo ba za ta iya barin kallon su ba, ba za ta iya barin karatunsu ba. Wata ita ma saboda yadda ta saba da baƙin son kallon tsiya, kallon fina-finai, ko Ramadan ya zo ba za ta iya barin kallo ba, sai ta yi kallo. Wata yadda ta saba gulma ta zama mata ajali, kamar yadda ajali yake wajibi gare ta, dole sai ya zo, haka dole sai ta yi gulma, sai ta yi tsince, sai ta yi minahici, ko azumi take ɗauke da shi ga baki a cikin watan Ramadana sai ta yi. Kina nakasa azumin ki kawai ga banza. An fahimta? Saboda haka ai hattara, watan wato ba a ainihin miyagun ayyuka lokacin da ake ɗauke da azumi. Manzon Allah ya ce duk wanda yake ɗauke da azumi kada ya alfasha, wala yaskhab, kuma kada mutum ya yi hargowa, hargowa, ɗaga murya, cacan baki. An gane ko? Saboda haka ko da kina da kishiya, kila an saba faɗa duk wata sai an yi, to watan Ramadana a ba ta hutu. An gane ko? Za akwai kishiyoyin da duk wata, duk wata sai an buga, duk wata sai an ji su. To watan Ramadana a ɗau hutu, sai ki kira ta a zauna, sai a zauna, sai a yi agreement, amma rubuta. To kin dai ga watan Ramadana zai shigo, watan neman gafara da rahama da 'yanci daga shiga wuta. To saboda haka mu zo mu ruha ma kanmu asiri. Don Allah in Ramadana ya zo, don Allah mu yi haƙuri da juna, mu yi haƙuri don Allah, ko hargowa kada a ji mu. An gane ko? Wannan shi ne abin da ya kamata. Saboda haka bai kamata mutum yana azumi a same shi yana ɗaga murya ta yana maganganu ba. Wala yajhal, kada mutum ya aikin jahilci irin faɗa. An gane ko? Faɗa yana daga cikin ayyukan jahilci da zage-zage. Kana azumi kana zage-zage. Wata ta riga ta saba da baƙin zagin tsiya, saboda ko cikin azumi sai ta zagi ɗayanta. Mata, wannan yana daga cikin abin da ke kai ku wuta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce ya leƙa a cikin wuta, ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Wata daga cikin mata a wannan lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa musu wannan magana, take cewa, "Ya Rasulullah, me yasa muka zamo mu ne mafi yawan 'yan wuta, ya Rasulullah?" Ya ce, "Saboda kuna yawaita la'anta, kuna yawaita zagi da tsinuwa." Mace ɗan ɗanta wanda ta haifa, amma za ta iya ce mai shege, ɗan iska. Wai ita nan maimakon a ce idan wani can ya furta masa wannan kalima, ya ce mashi shege, sai sun tai kotu. Don ita ta san ba shege ta haifa ba, ita ta san ba ta ɗauki cikin shege ba, ita ta san ba ta yi wahalar naƙudar haihuwar shege ba, Amma wai yau ita da kanta da bakinta ita ke kira ma ɗanɗanta shege, ɗan iska, Allah wadaranka, jatan mai baƙin hali, mai kaza. Wallahi wannan duka mugunyar fata ce, kuma tana bin ɗiya. Bakin uwaye yana da tasiri akan 'ya'ya. Saboda haka ki san irin maganar da kike faɗa ma ɗanɗanki. Duk yadda ɗanɗanki ya ɓata maki rai, ki san irin abin da zaki faɗa masa. Ki masa kyakkyawar addu'a mana, ki ce Allah shirya ka. Ba ke ce kamata a ji kina faɗa ma ɗanɗanki maganganun da ba su dace. Saboda haka 'yan uwa mata, a yi hattara da wannan. To ballantana a cikin watan Ramadan, an gane ko? Da ɗiyanki da ɗiyan wasu da abokaninki da sauran mutane, a yi ƙoƙari a fi ƙarfin shaiɗan a wannan lokaci, musamman watan Ramadan. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama, idan mutum yana ɗauke da azumi, fa in shatamahu ahadun, idan wani mutum ya zage shi, aw qatalahu, ko kuma ya neme shi faɗa, falyaqul, sai ya ce mashi inni sa'imun, inni sa'im. Ya ce ubanka, sai ka ce mai inni sa'imun, inni sa'imun. An gane ko? An gane? Ai dole duk abin da yake ji, dole dole mai da wukar shi kube, ko ba haka ba? Aka ina aini azumi nake, azumi nake. Ai wato kana gaya mashi cewa wato mai azumi bai dace ya faɗa ba. Lokacin azumi ba lokacin faɗa ba ne. Kai kusanci kake nema ga Ubangijinka, ba nisan ta shi ba. An gane ko? Ba nisa ga Ubangiji ba. Saboda haka ba aikinka ba ne, ba abin da ya dace da kai ba kenan a wannan lokaci. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu kenan. Duk wanda wani ya ja shi faɗa yana azumi, ya ce mashi azumi yake, har sau biyu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa, ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda rayuwar Annabi Muhammad take ga hannunsa. Wane ne rayuwar Annabi Muhammad take ga hannunsa? Shine Allah subhanahu wataala. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya mana magana sai ya rantse za mu yarda? To amma kuma gashi ya rantse saboda wato saboda ya ƙarfafa mu ne, girmama mu wannan magana, mu gano cewa lalle wannan magana da zai faɗa ba ƙaramar magana ba ce. Yace la khalufu fami sa'im, wato warin bakin mai azumi. Kun san mai azumi bakin shi yana wani yanayi, domin bakin ya jima, ya ɗauki lokaci ba a sa mai komai ba, dole bakin ya canza. An gane? To ga mutum ɗan uwanka wannan yanayin da bakin ka ke fitarwa wari ne, amma a wajen Allah subhanahu wataala kamshi ne. Manzon Allah ya ce subhanahu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yanayin bakin mai azumi din atyabu inda Allah yawm alqiyamati min rihil misk, ya fi kamshin almiski daɗin kamshi a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya fi jin daɗin wannan warin bakin mai azumin bisa ga turaren almiski. Saboda haka ashe kun ga wato azumi yana da girma, yana da falala a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan abin da wannan hadisi yake nufi da muka karanto tun daga farkon shi, akwai wani sharhi da wani malami ya yi mashi, sharhin yana da kyau, ina so mu ɗan bi shi a gurguje. Yake cewa ma'anar wannan hadisi, anna amala ibn adama lahu fihi haddun nafsi, duk wani aiki da ɗan adam zai aikata na ibada yana da rabon rayuwa a cikin shi. Min riya, misalin riya, duk wani aiki na ibada kana iya samun mutum yayi riya a cikin shi. Sallah ana riya cikin ta, za ga mutum ya fara sallah, an gane, ga ta nan dai, amma da zaran ya ga wani kusa da shi ya zo ya zauna, an gane, sai ga sallar ta canza, sai ga ta ɗan ƙara kyawu, an gane, saboda ganin wannan da ya halarto kusa da shi. Kun ga riya ta shigo kenan. To amma azumi waye ma ya san kana yi? Shi azumi sirri ke cikin shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke girmama azumi, yace nashi ne. An gane, saboda sirri ne tsakanin bawa da Ubangiji. Kana iya azumi ka har ka sha ruwa, babu wanda ya sani. Saboda haka babu buƙatar sai ka tara rago kana azumi. Ai wallahi azumi nake. An gane ko? Shi kam azumi na Allah ne subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ma ya jingina shi ga kansa, kuma Allah subhanahu wataala ya keɓance sakamakonsa wato gare shi, ya zama babu wanda ya san wannan, babu wanda ya san iya sakamakon mai azumi sai Allah subhanahu wataala. Kuma yana daga cikin darajar da azumi yake da ita, wadda ta sa Allah subhanahu wataala ya jingina ma kansa shi, kasancewar babu wata ibada da aka taɓa shirka da ita. An gane ko? Babu wata ibada da ba a taɓa shirka da ita ba sai azumi. Shi azumi ba a taɓa shirka da shi ba.
Ba a taɓa yi ma wani wanda ba Allah ba azumi. Duk kaga ana azumi, to Allah ake mashi. Tun kafin farko, an gane, bautar gumaka da suke yi. Wato inda za a gano, malam, saboda ka san shi azumi wahala gare shi, kuma ka gano cewa maƙaryata ne. Duk ibadun da suke ƙirƙira suna bautar gumaka da su masu sauƙi ne, amma azumi da an ka san wahala gare shi, babu wani mushriki da aka taɓa samu ya ƙirƙiri ibada azumi ya ce zai ma gunki ne azumi. Ko an yi azumi na ƙarya ne, ba irin wanga wanda muke ba, wanda za a kwashe, an gane, yini guda. Ai akwai Kiristoci suna wani azumi na ƙarya, kuma ko su wai da sun kaga muna yi, kwaikwayo mu ne suke gasa, an gane, amma da azahar ake shan ruwa. To in an cika mana a 8, an gane, in an cika a 8. Saboda haka dukkan sauran ibadu za ka samu ana shirka a cikinsu. Sallah, kina iya ganin wani ya je ya tsure gunki ne ya mai sujuda ko ruku'i, an gane. Da sauran ibadu, aikin hajji ma ana shirka a cikin shi, amma yayin to, amma azumi shi kam ba a shirka a cikin shi, ba wanda ake ma azumi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Na abubuwan da suka rage suna da yawa, ana nuna min lokaci na tafiya, zan na wato ci gaba da tafiya a gurguje. Yanzu bari in tsallaka wata gabar inda zan ambata muna sunnonin azumi waɗanda ya kamata mai azumi ya kiyaye. A sunnoni ne da mustahabbai da kuma ladubba waɗanda ake so mai azumi ya kiyaye a yayin azuminsa. Sunna ta farko, sahur. Sahur sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana so mai azumi ya kiyaye wannan sunna. Wasu suna wasa da wannan sunna, sai su riƙa sadar da azuminsu. Wanda baya sahur ya kamar ya sadar da yini biyu ne. Kuma kusa akwai saumul wisal wanda an hana shi, an gane, makaruhi ne, ba a son wannan azumin. Mutum tun farkon dare ya ɗauki azumi, an gane, har alfijir ya fita bai ci komai ba, har alfijir ya bullo bai ci komai ba, bai ƙara cin wani abu sai ranar yinin da ya yi azumi ta faɗi. Wannan ya wahal da kansa da yawa, ba a son wannan. Wani kuma sai ga kamar wai wata nagarta ce, wani ƙoƙari ne ya yi, an gane, har labari za a ji yana bayarwa, ai wallahi tun da zan kwanta da ci, wallahi ban ƙara cin komai ba sai yanzu za a buɗe baki. Ai ba kai abin ƙwarai ba, ka bar sunna, malam. Saboda haka sahur sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma wanda ya bar shi kuma bai da zunubi. Al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun riwaito daga Anas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Tasahharu fa inna fi sahuri baraka." Yace ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Sahur, ko da wato kwankwada guda ka sha ta ruwa ko loma guda ka ci ta abinci, sai Allah ya sanya mata albarka, sai ka ji ka samu ƙarfi lokacin da kake azumi da rana, sai ka ga ba ka galabaita da wannan lomar guda ko kwankwadar ruwa guda. Saɓanin in ka yi ɗorori, sai ka wahala. Saboda haka abincin sahur akwai albarka a cikinsa. Sannan kuma sahur ɗin na daga cikin sunnarsa, ana so a jinkirta shi, a yi shi wato kusa ga fitowar alfijir, kamar yadda akwai hadisi na Zaid dan Sabit, Allah ya ƙara masa yarda, wanda yake cewa mun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan kammala sahur ɗin nan, muka tashi muka tafi wajen sallah. To shine sai aka tambaye shi, wanda daga cikin waɗanda yake faɗa ma wato wannan hadisi, sai ya tambaye shi cewa me gwargwadon lokacin da ke tsakanin sahur ɗin nan naku da sallar asuba da kuka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ya ce gwargwadon lokacin da za a iya karanta ayoyi 50 na Alƙur'ani. Saboda haka a irin wannan lokacin da ake so a ainihin yi sahur. Sai sunna ta biyu, buɗe baki. An gane ko? Abin da ake nufi da buɗe baki shine idan rana ta faɗi, aka tabbatar da ta faɗi, tana faɗuwa sai mutum ya yi ƙoƙari sai addu'a. An gane, akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta, kafin ka saka komai a cikin bakinka sai ka karanta ta: "Dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah." Sannan kuma wannan lokaci, lokaci ne na karɓar addu'a. Idan kana da buƙata, ka tsaya ka yi addu'a, ka roƙi Allah buƙatar ka a wannan lokaci. Duk abin da ka roƙa, Allah subhanahu wataala zai baka shi. An fahimta?
To sannan sai ka ci dabino. Yana daga cikin sunnar shi buɗe baki ɗin nan, ana so a yi shi da dabino. An gane ko? Sannan kuma dabinon nan ana so ya zama mara, ko dai ka ci ƙwara ɗaya, ko ka ci ƙwara uku maimakon ka ci ƙwara biyu, ko ka ci ƙwara biyar maimakon ka ci ƙwara huɗu, ko ka ci ƙwara bakwai maimakon ka ci ƙwara shida. An fahimta? Idan babu dabinon, sai a yi amfani da ruwa. In babu ruwan, a yi amfani da wani ɗanɗan icce. An fahimta? To wannan kenan. To da an buɗe baki, to sai a tsaya nan a yi haƙuri sai an yi sallah. An fahimta? An yi sallar magariba, in namiji ne ya je masallaci ya dawo, sannan sai a zo sauran abin da ya rage na abintaye sai a ci. An fahimta? Sai a ci. Amma wani shi wani Ramadana ya zo, shi ya yi ban kwana da jam'in sallar magariba saboda buɗe baki, saboda shi abin da ke gaban shi bai je na iya barin shi ya je ya samu jam'in sallar magariba ba. Shi sai ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ciki da ya yi not, sannan can ana dab da shigowar lokacin sallar isha'i zai tashi ya alwala ya sallar magariba. To wannan ya bar sunna, wannan bai kamata ba. An gane? A dai buɗe baki, kuma shi buɗe baki na daga cikin sunna ce a gaggauta shi, shine a ci wani abu kafin a yi sallah. An fahimta? Kada kuma mutum ya ce ba zai ci komai ba sai bayan an yi sallah. To shi kuma wannan shi ma ya saba ma sunna. Sannan kuma yana daga cikin sunna a cikin buɗe baki taƙaita abinci. Kada mutum ya ce sai ya ji ciki ne ya yi haƙe-haƙe, babu wani wuri da ya rage face ya cike shi. An gane ko? Wannan shi ma ya saba ma sunna. Wato sai ya ranka duk abincin da bai ci ba da rana, sai ya ranka shi. Sai ga mutum an jera mai abinci kala 10, komi sai ya ci. Ga shinkafa, an gane, ga farfesu, ga soyayyen nama, ga ɗatun zogala, an gane, ga wannan, ga wannan, ga wannan, kowane sai ya bi ya ishi ishi ya cike ciki ne, sheda sai da ƙyar yake yi. Wannan shi ma ya saba ma sunna. Wannan ci ya wuce sunna, wannan cin bid'a ne. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, "Kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin." Ku ci kuma ku sha, amma kada ku yi barna a wajen ci da sha. Hakika Allah subhanahu wata'ala baya son masu barna. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam bai taba cika wani burga mai ba wanda ya fi muni kamar cikinsa. Manzon Allah ce in tunda babu makawa, ko in har ba makawa sai mutum ya ci, to mutum ya raba cikinsa uku mana, kashi guda ya sa abinci, kashi guda ya sa abin sha, kashi guda kuma ya bashi don numfashi. Haka ake buƙatar mutum ya ci abinci, ba wai mutum ya taƙe cikin shi baki ɗaya ba. Sannan yana daga cikin sunnonin azumi, ya 'yan uwa, ana son yawaita ibadu na alkhairi. Duk wani aiki na alkhairi ana so a yawaita shi a cikin watan Ramadana fiye da sauran watanni, saboda a cikin watan Ramadana ana ninninka ladar ayyuka. An gane ku? Duk aikin da mutum zai yi, Allah subhanahu ta'ala zai ninka mai ladar shi. An gane? Daga 10 zuwa 70, daga 70 har zuwa 700, har zuwa illa masha Allah a cikin watan Ramadan. Saboda haka wata ne wanda ake ninninka ladar ayyuka, shi yasa ake so mutum ya ƙara ruɓanya himmar shi da ƙwazon shi a wajen ayyuka na ibada da alkhairi a cikin wannan wata mai girma. An fahimta? Ana so a yawaita ibada, sallah ce, an gane, da kuma ainihin sadaka da kyautata ma 'yan uwa na kusa da na nesa da marayu da miskinai da sauransu. Ka samu, an fahimta, wani bawan Allah mabukaci wanda bai da abin da zai buɗe baki da shi, ka bashi ko da dabino ne kwara guda Allah ya hore maka. An fahimta? Kai ko tsagin dabino ne guda ne Allah ya hore maka, sai ka raba shi biyu ka bashi rabi. An fahimta? Ka bashi ya ci, ya buɗe baki da shi, to duk ladan da ya samu ta azumin shi sai Allah ya baka irin ta, ba tare da shi kuma an rage mashi tashi ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ku duba wani irin alkhairi. To ballantana Allah ya baka wadata, ka samu mutum biyar ko mutum 10 ko wata irin bataliya ta talakawa, ga 'yan gudun hijira na sun yawa wannan lokaci, ka same su, Allah ya baka hanyar da kake samun, an gane, halaliyarka. Kada ka canye kai ɗai, ka samu wani abu ko kaɗan kake samu, ka yi juhudul muqilli, ka ɗebe ɗan wani gwargwado An gane, gwargwadon ƙurji gwargwadon ruwa ne, ka samu wani mabuƙaci ko su mabuƙata ka ciyar da su a cikin wannan wata. Duk ladan da suka samu ta ibadar azumin su, kai ma sai an baka irin ta. Saboda haka wannan ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne. 'Yan uwa, ayyukan da suka fi muhimmanci a cikin wannan wata, waɗanda mutum zai kiyaye ya ba su kulawa a cikin wannan wata, ya zama ya ribaci wannan wata, ba kamar ayyuka ƙwara uku. An fahimta? Ayyuka ƙwara uku, mu kiyaye su. Aiki na farko, azumi. Azumi a kiyaye shi. Wata za ta ce, "Muna azumi." Eh, ana a yi shi yadda Allah ya ce. A kiyaye dukkanin abin da duk wata sunna da wani mustahabbi da wasu ladubba na azumi, a kiyaye su. A yi azumin yadda ya kamata, a ji tsoron Allah kuma. Kada a riƙa ɓoyewa bayan, an gane, cikin wani lungu can ana ɗan kora ruwa, a yi to a shahe baki, ana miƙa, ana alhamdulillah, ana azumin, azumi yau gaskiya da sauƙi. Wata kuma mai haka Allah cewa take azumi yau na bugu. An gane ko? To sai a yi hattara, a yi shi yadda ya kamata. Ibada ta biyu daga cikin ibadun da aka fi so a cikin watan Ramadana, karatun Alƙur'ani. A yawaita karatun Alƙur'ani. Ramadana watan Alƙur'ani ne, a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani, saboda haka ana so a yawaita karatun Alƙur'ani a cikinsa. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran magabata, idan aka ce Ramadana ya shigo, to duk wani, an gane, aiki za su jingine shi su ajiye shi. Duk wani karatu na sauran ilmoma, an gane, malamai waɗanda suke rubuce-rubuce da waɗanda suke bincike da waɗanda suke karantarwa, za su rufe makarantunsu, a dakatar da kowane karatu, kawai a fuskanci karatun Alƙur'ani shi kaɗai. A yi ta sauke Alƙur'ani, ana dawowa, ana saukewa, ana dawowa. An gane ko? Kamar yadda muka sani a matsayinmu na ɗalibai, a shari'a ta Musulunci ba a so mutum ya sauke Alƙur'ani ƙasa ga kwana 3. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karanci Alƙur'ani ya sauke shi ƙasa ga kwana 3, to bai fahimce shi ba. Saboda haka ba a so mutum ya karanta hizo 60 ƙasa ga kwana 3. An gane ko? Aƙalla dai daga kwana 3 zuwa sama. To amma wannan bai shafi watan Ramadana ba. Shi watan Ramadana a cikin shi in kana iya sauka 100 ga yini, to kai. Shi yasa za mu ji magabata sai ka ji an ce wani ya sauke Alƙur'ani sauka 70 a cikin watan Ramadana, wani ma sauka sama da haka nan. An fahimta? Za ka riƙa jin wasu adudda masu yawa na saukar Alƙur'ani daga magabata. To saboda haka mu yi ƙoƙari cikin wannan wata mu yawaita karatun Alƙur'ani. An fahimta? Kowa ya tabbatar cewa ya samu adadin sabke-sabke na Alƙur'ani a cikin wannan wata, ba ma sauka guda ba. Malamai sun ce wanda an rago, ragon musulmi shine wanda ka sauka guda a cikin watan Ramadana, kullum ya karanta hizo 2, kullum ya karanta hizo 2. To akwai hanyoyin da mutum zai bi ya iya karance, an gane, karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadana, wanda yake waɗannan hanyoyi na ambace su a cikin wani littafi da na rubuta mai taken wannan maudu'i. Sunan littafin kenan, Yaya Za Ka Ribaci Watan Ramadan. An rubuta shi da Hausa, amma a bara aka buga littafin, a bana ba a ƙara buga shi ba. Da an ƙara buga shi da na zo muku da shi, amma dai zan bar kwafi guda a nan. Idan ana buƙata sai a yi photocopy, musamman wannan babin wanda yake magana akan hanyoyin sauke Alƙur'ani a cikin wata guda. Sai ki dubi hanyar da ta fi maki sauƙi. Akwai hanyar da zaki riƙa sauke Alƙur'ani, an gane, kullum, ko duk kwana 2, ko duk kwana 3, ko duk kwana 5, ko duk kwana 7, an gane ko? Ko duk kwana 10, ko kwana 15, ko kwana 20. An fahimta? An tsara kullum ga gwargwadon abin da zaki karanta, ga gwargwadon saukar da zaki samu ga wata. An fahimta? Akwai wannan a cikin wannan littafi. To wannan dai kaɗan kenan, 'yan uwa, daga cikin abin da na yi muna guzurinsa a cikin wannan muhadara mai taken wato yaya za ka ribaci watan Ramadan. Ana nuna min lokaci ya kawo jiki, kuma an ce akwai tambayoyi da aka yi waɗanda ake buƙatar a amsa. Saboda haka zan ba da dama daga nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ladarsa, kurakurai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kafin kammala karatun malam, akwai tambayoyi da aka aiko da su kamar haka.